Ke Maryam, kina zaton abin da nake baki labari kina dariya kaɗan ne. Wallahi mutumin nan fa so yayi ya kashe ni, na rantse da Allah. Yanzu haka kin gama muna tare, wallahi na ce mashi baka ga yanda jini kuma kar ki ce fa nono da kaɗai. Baya na ɗuwaiwai na, kin ga inda yake duka na, yana yi yana duka na. Ni ina gani a blue film suna yi suna dukan mutum, amma wallahi ni ban taɓa haɗuwa da namiji mai duka ba Maryam. Yana yi yana duka na tawu tawu, na riƙe mishi hannu, amma wallahi ya ci gaba a jikin shi. Mai neman kuka ne aka neme aka jefe shi da totuwa ko? To dama yana nan ya tara abu a mara, matar shi ba za ta iya ba. Ya san yana da larura ya je ya auri ƙaƙƙarfa, ya je ya auri Saudiya. Don Allah yaushe Saudiya za ta jure ma wannan wahala? Tsakani da Allah. Ɗumamen tuwo ba. A Saudiya matar da ko Hausa ba ta ji, shi ne yake so ya dinga saukewa a kaina. Ai dama illar ka ba mutunci na. Yanzu da na hana shi da ya san yadda aka yi a kai. Wallahi ai ɗanɗana haukace ko na mishi Allah ba zan ƙara yarda da mutumin da kin san Allah Maryam. Ina yanke decision shi za a yi auren ne a yi shi. Amma ba yanzu ba ma shi ma ɗin wallahi. Sai dai in na dawo hutun sallah in ga abin da Allah zai yi. Allah. Kira in ba haka ba in na ce za a ɗaura auren cewa zai yi kalas aikin ma kalas wallahi. Ni yanzu zan iya kallon miki bibi ɗan abin nan. Iya miki bibi ɗan namiji in kwana lafiya, amma in ina so hankali na ya tashi in yi hauka. To in kalli bibi ɗin ai ni ba na kallo ma in ba na san zan je gida ba. Na da wanda zai mun magani, amma ni yanzu na isa in kalli bibi ɗin les ai na kusa hauka. Wallahi dama ya lafiya kura bare ta yi gudawa. Allah dai ya sa mu dace da abin da Allah bai ce ba ya ɓuya. Wallahi hubbul kashi. Ko me ake cewa maƙiyina ba na fatan Allah ya jefa shi. Gashi na gaya miki duk yadda kike so ya tafi ba zai tafi. Wallahi na jure har sauka na dinga yi Allah ya cire sannan ya rage min a raina sannan kuma ya samu ya ƙara. Na gaya miki har gobe in dai za mu keɓe Allah ba zan iya controlling ɗin kaina ba. Kawai yanzu tana da miji ne. Ta yi, ta yi, na yi, na yi, na ce na ba zan yi ba. Ba zan yi ba. Amma ke da kika yi aure Sultan har kama mai amma ban bai je ki ba, na ce da ne ba zan iya tarayya da ke ba, kina bin namiji ba zan sha ƙazanta ba. أيوة ألو.
هلا والله.
Aiwa, kana ƙalau?
Lafiya ƙalau wallah.
Ya gida, ya aiki?
والله يا الحمد لله. Ya idi?
Lafiya ƙalau. Ai mata ni har yanzu ban san ana idi ba tunda dai baka bani.
To, ga shi nan yanzu ai lokaci ne, ni da lokaci daga nan har la'asar. La'asar kuma ina da dawa, na tafi da la'asar ba na ta yi ta. Ina da lokaci sa da nake a zuwa a yi da yanzu.
To lallai sai na hanyar da wai, to ba sai ka bani idiyar kawai ka tafi ba?
Ai, to kuma da maka zo ƙarin yi, kike ya ai ba za a baki ɗauki lokaci ba. 10 دقايق لو بتاع كده نجي البيت.
Wani gida za mu tafi?
To, أنت تعالي وما عليك، أنا عندي ما شاء الله وقلت لك فيه اثنين ثلاثة أربعة واحدة.
To ka ga ba mutane a gidan? Ban na so a samu matsala.
لا، ما مثلا.
Amma ba yanzu ai muka yi da kai ba, ca kai sai Asabar.
Wallahi ta taɓa na kai wannan yaran ƙanwata da yayata suna da hafla. Suna ta da kin kan mata sai a hankali.
To, yar kalin zunubi, na ji, ba zan cire ba ɗin. In ma wata ce, in ma ke ce shegiyar da kanki, ba zan cire ba. In na samu dama ma zan damɓara gabanki ne don uwar babarki. Shegiyar iska, karuwa wahalalliya. Ni wallahi in kika ce karuwa ma ni dariya kike bani. Kai jama'a, ke da duk duniya sun san wace ce ke?
Shegen wani wahalallen nono gajiyayye, mata sun ja, maza sun ja, duk ya gaji, ya sakurkuce, ya rugurguje, ya tamushe, ya zama kamar harshen balama. To in na samu gabanki ma don durin uwarki in za su bar min, billahi lazi la ilaha illa sai na damɓara shi akan DP na. Ke ba ma DP na ba, bidiyo guda zan yi na gaban kin ɗora shi sha sha sha, wacce ba ta da girma sai na jikinta. Kai jama'a, ashe bayan ido har a can kuna zuba yajin. Ikon Allah. To, amma dai sai kun ci kun ji ba daɗi ko? Sai dai in kun ci kun ji ba daɗi ku ba da yaji, ko haka kurin mai daɗin ma zuba masa yajin ake yi. Eh, ya Allah. Allahu akbar kabira, ina ganin rayuwa. Wato bayan ido ma da kuke zubawa yaji. Ha? Ashe har can ɗin ma buɗewa kuke ku zuba. Ya Allah ka raba mu da 'yan maɗigo, ya Allah, 'yan maɗigon nan, ya Ubangiji Allah ka yi mana maganin su, Allah ka sauko tsawa, mummunar tsawa ta sauka a ɗakunan su.
Ai kamar an tambaye ki. Ba ni da haushin kowa a raina. Abu ɗaya ne nake rasawa in shiga tashin hankali, shi ne waɗannan. Da na rasa su ko ina cikin bala'i. Su kaɗai in na rasa su ba ni da kwanciyar hankali. Wannan ba? Shegun kenan. Na ce shegu kenan. Su kaɗai in babu. Wallahi da ni da mara lafiya uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya, ba lafiya, ba lafiya. Wallahi ina lissafa irin wa'annan. Ina ne ina son na su lissafa. Ni da talaka, ɗan iska ma irin wannan mazinata, 'yan maɗigo, ina da ina su, ina da wa'annan. Ina da wa'anda suke so a ji magana ta wannan.
An banda dai lalacewa irin ta wannan zamanin. Wai karuwai 'yan tallan tsiraici, 'yan gani a ci ni, 'yan gamu a ci mu ko ba kuɗi. Wai su ne za su buɗe baki wai su zagi wani. Ki fa duba ba ki ga yadda ke tallan tsiraicin ki, sha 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 banza. Ki ji da kanki, ki kula da kanki.
Ai kin ga irin ta ko? Shi yasa ba a so ka dinga shiga sharar ba shanu. Ka dinga shiga abin da babu ruwanka. Saboda garin kalace-kalace sai ka kalato wa kanka ruɓaɓɓen kashin da ka daɗe da rufe shi, sai an buɗo shi. To ina tsiya ina wannan abin? Na ce ina tsiya ina wannan lamari. Ubanka ya maka ciki har a kore ku daga unguwa? Ana raba mu da mugun ji da mugun gani. Haba, ba banza ba kika zo kika saki Kwankwaso a TikTok. Kina neman wa? Wa ke so wa ka ɗauka ko da kuɗinka ko babu kuɗinka ana raba shi kyauta. Kyauta. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Al'adarki ta nuna ɗabi'unku.
Kuna ban mamaki.
Me da ake yin sa da wasa? Barantane har a yanzu a ce to inda gaske ne. Masu magana nan, DP nan ko gindin uwarku ne na liƙa, to ku sa a ranku wurin zamansa kenan. Ina fatan kun fahimta. Wurin zamansa kenan. Me? Daram dam. Zama daren daƙau DP.
Nonon karuwa. Kai. Wai Allah na ni fa yadda na gode wa Allah.
Allah na roƙe ka don darajar ɗakinka Allah. Allah don darajar ɗakinka Allah, wannan baiwa taka Ubangiji Allah ban taɓa yi ma wani mugun baki irin wannan ba.
Amma Allah na roƙe ka, Allah ina mai ƙasƙantar da kaina, ka jarabci baiwarka da haihuwar ɗan da ba shi da uba. Ya Allah, ka jarabce ta da haihuwar ɗan da ba shi da uba. Allah dan zati da Ka'aba. Allah dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah dan darajar ɗakinka. Allah kai ka ce mu roƙe ka za ka amsa mana. Allah ka jarrabu baiwarka.